A labaran ne za ku ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya dawo Najeriya bayan ya shafe kwanaki 17 a ƙasar Birtaniya. Za kuma ku ji cewa ƙungiyar Afenifere ta gargaɗi gwamnatin Shugaba Tinubu kan hankoron Bankin Duniya na gyare-gyaren tattalin arziki duk da wahalhalun da 'yan Najeriya ke fama da su. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Birtaniya ta taso ƙeyar wasu 'yan Najeriya da Ghana da dama a jirgi guda ɗaya sakamakon tsauraran matakan shige da fice da ƙasar ta kawo. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Lahadi 20 ga watan Oktoba na shekarar 2024, wanda ya daidai da 18 ga watan Rabi'u Thani, hijirar fiye tana da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauka a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja a ranar Asabar 19 ga watan Oktoba na shekarar 2024 bayan hutun kwanaki 17 da ya a ƙasar Ingila. Dawowarsa ta kawo ƙarshen hutun makonni 2 da ya ɗauka, wanda ya kasance wani ɓangare na hutun shekara-shekara da ya saba yi. Da isowarsa, wasu jami'an gwamnati sun tarye shi, ciki har da shugaban jam'iyyar APC mai mulki Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa wato Femi Gbajabiamila, da mai ba da shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da dai sauransu. Hadimin shugaban ƙasa Dada Olusegun ya sanar da dawowar shugaban Tinubu wato a shafinsa na X. Shugaba Tinubu ya tashi daga Najeriya ne a ranar 2 ga watan Oktoba zuwa Ingila, inda Bayo Onanuga ya bayyana cewa hutun wani ɓangare ne na hutun shekara-shekara na shugaban ƙasa. Wannan dawowa ta kawo ƙarshen hutun kwanaki 17 na shugaban Tinubu, kuma ana sa ran zai ci gaba da ayyukansa a matsayin shugaban ƙasa. Ƙungiyar al'adun Yarbawa wato Afenifere ta gargaɗi gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu da ta yi taka-tsantsan game da shawarar da Bankin Duniya ke bayarwa kan gyare-gyaren tattalin arziki na Najeriya. Afenifere ta bayyana damuwarta kan shawarar Bankin Duniya na rage tallafin gwamnati ga ayyukan jin daɗin jama'a a Najeriya. Tana ma nuna damuwa kan yadda hakan ka iya haifar da mummunan tasiri ga 'yan ƙasar. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar a Ibadan, sakataren yaɗa labarai na ƙasa na Afenifere wato Jare Ajayi ya nuna yadda wasu ƙasashe da suka bi irin wannan wato shawarar daga Bankin Duniya da Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF suka fuskanci matsaloli masu tsanani. Ya ambaci ƙasashe irin su Mexico, Mozambique, Ghana, Argentina, Thailand, Korea ta Kudu, Indonesia da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Afenifere ta yaba da ƙoƙarin shugaban Tinubu na rage tsaiko a harkokin gwamnati, inganta samar da albarkatu, bunƙasa aikin gona da ƙarfafa sha'anin kasuwanci. Sai dai sun jaddada cewa waɗannan manufofin ba za su tabbata ba a yanayin tattalin arziki na yanzu, wanda ya ƙara tsada da ta fuskar makamashi, wanda kuma hakan ke shafa lafiya da tsaro na al'ummar ƙasar. Ƙungiyar ta yi kuma kira da a samar da manufofi na cikin gida da za su ƙarfafa ƙananan masana'antu, ƙara ƙirƙirar abubuwa da rage dogaro da kayayyakin ƙasashen waje. Sun kuma jaddada muhimmancin inganta shirye-shiryen cikin gida domin rage dogaro da kayayyaki daga ƙasashen wajen. Bankin Duniya dai ya bayyana cewa Najeriya tana buƙatar ci gaba da gyare-gyaren tattalin arziki duk da wahalhalun da ake sha daga nan zuwa shekara 10 ko zuwa shekara 15 domin ta zama babbar mai fafatawa a fannin tattalin arziki a yankin kudu da hamadar Saharar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Amma Afenifere ta yi gargaɗi cewa kafin a fara jin amfanin wato waɗannan gyare-gyare, mulkin Tinubu zai shuɗe. Gargaɗin Afenifere ya zo ne a yayin da Bankin Duniya kwanan nan ya amince da bashin dala biliyan 2.25 don taimakawa Najeriya ta daidaita tattalin arzikinta da kuma ƙara tallafin da ake baiwa talakawa. Gwamnatin Birtaniya ga ƙetare ta kori 'yan Najeriya da Ghana guda 44 inda ta sanya su cikin jirgi ɗaya suka dawo gida, wanda ya zama mafi girman adadi da aka taɓa yi, kamar yadda ofishin cikin gida na ƙasar ya bayyana. Wannan matakin na daga cikin wani yunƙuri na gwamnatin Birtaniya don ƙara tsaron wato dawowar baƙin haure, inda aka mai da mutane da 3,600 zuwa ƙasashe daban-daban tun bayan da gwamnatin Labour ta hau mulki a watan Yuli. Waɗanda aka kora wato sun haɗa da kimanin mutane 200 da aka mayar zuwa Brazil da mutane 46 da aka tura zuwa Vietnam da wato Timor Leste. Akwai wato saukan jiragen da suke ci gaba da wato kuma da mutane zuwa ƙasashen Albania, Lithuania da Romania. Amma ta sokeyar bakin haure zuwa Najeriya da Ghana baya yawan faruwa, domin an yi hakan sau huɗu ne kacal tun daga shekarar 2020. Wannan jirgi na baya-bayan nan ya ɗauki fiye da ninki biyu na mutanen da aka saba ɗauka. An yi ƙorafe-ƙorafe kan yadda ake wannan korar, musamman game da yadda ake kula da 'yan gudun hijira. Ɗaya daga cikin mutanen da aka kora ɗan Najeriya ne wato wanda ya yi yunƙurin kashe kansa kafin a dawo da shi. Abokin zamansa a kurkuku ya ce, "Na shiga firgici da matuƙar tsoro kan abin da ya gani." Faiza Qureshi, shugabar cibiyar kare haƙƙin bakin haure ta Migrant Rights Network, ta bayyana damuwa sosai kan wannan korar bakin hauren.
To jama'a, duka duka labaran kenan. To amma yanzu ga mu tafe da labarin wasanni. Bayan wani ɗan hutu da aka ɗauka daga buga wasan League League na Turai, an kuma dawo yanzu, inda a gasar Premier League aka fafata kanan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham Hotspur da West Ham United. To sai dai Tottenham ta yi nasara akan West Ham da ci 4-1, yayin da Aston Villa ta lallasa Fulham da ci 3-1. Ita ko United ta kwaci kwanta ne da ƙyar daga nan Brentford da ci 2-1, yayin da Newcastle United ta sha kashi a hannun Brighton da ci 1 mai ban haushi. Ita ko Leicester ta lallasa Southampton da ci 3-2, yayin da Ipswich Town ta sha kashi a hannun Everton da ci 2-0. Ita ko Bournemouth ta lallasa Arsenal ne da ci 2-0 ita ma. Idan kuma kalli kara ƙetare zuwa wato Spaniya, zamu ga inda ƙungiyar Athletic Club ta lalasa Espanyol da ci 4-1, yayin da Osasuna ta sha kashi a hannun Real Betis da ci 1-1. Girona ma ta sha kashi tsaka a wato a hannun Real Sociedad da ci 1 mai ban haushi, yayin da Real Madrid ta kwaci kanta da ƙyar a hannun Celta Vigo da ci 2-1. Wato ƙetara zuwa ƙasar wato Germany, inda ake buga gasar Bundesliga, inda zamu ga yadda wato Frankfurt ta sha kashi ita ma a hannun Bayer Leverkusen da ci 2-1, yayin da Borussia Mönchengladbach ta wato tallasa Heidenheim da ci 3-2. Ita kuwa Freiburg ta lalasa Augsburg da ci 3-1, yayin da Bayern Munich ta samu Stuttgart ta mata ci 4-0. To jama'a, kuna iya cigaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun hoton mu. To amma kafin na salama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da muka kawo muku. A labarin kun ji cewa shugaba Bola Tinubu ya dawo Najeriya bayan ya shafa kwanaki 17 a ƙasar Burtaniya. Ita kuwa ƙungiyar Afenifere ta gargaɗi gwamnatin shugaba Tinubu kan hankoran Bankin Duniya na gyare-gyaren tattalin arziki duk da wahalhalun da 'yan Najeriya ke fama da su. Daga ƙetare kuwa kun ji cewa ƙasar Birtaniya ta taso ƙeyar wasu 'yan Najeriya da Ghana da dama a jirgi guda ɗaya sakamakon tsauraran matakan shige da fice da ƙasar ta kawo. Dole muka kawo ƙarshen labaran namu.